Muku cikakken bidiyo na yanda ake rijistar Meta Harvest, ko kuma in ce Harvest Meta. Saboda haka akwai mutane da suke cewa bidiyon da aka yi musu ba sa ganewa complete. Saboda haka ne na ce zan yi ma 'yan uwa da abokanan arziki rijista complete daga kan yanda ake rijistar Token Pocket zuwa ya kan yanda ake activating na account da kuma sauransu. Sannan abin da nake so mutane su gane, duk wani bidiyo da muke yi muna iya bakin ƙoƙarinmu don mutane su fahimta. Saboda haka wanda ba su yi rijista ba ko kuma wanda suka kasa gane yadda za su yi rijista, su tsaya su kallaci bidiyon nan daga farko har ƙarshe, domin hakan ne zai ba ku dama ku yi registration. Sannan tsarin Meta a Harvest Meta, yanda tsarin sa yake, na farko $3 ce za ta yi maka rijista. Sannan in kana so za ka yi staking da kusan $14. In ka yi staking, za su ke baka 10% na abin da ka saka a cikin wannan tsari mai albarka. Saboda haka ina 'yan Metaforce, ina 'yan 52 da duk sauran wasu 'yan tsari, ina 'yan mining, ku zo ku shiga cikin wannan tsarin. Wallahi wallahi al'azim, duk wanda ya shiga cikin tsarin nan zai samu alkhairi kuma zai yi godiya, zai samu albarka. Saboda haka masu so su samu link ɗin da za su yi rijista na shi wannan Meta Harvest ɗin, idan kana group ɗinmu na WhatsApp za ka ga mun tura, sai ka matse shi ka kwafa. Bayan ka rijista Token Pocket, ka sai dalar ka da za ka yi rijista. Idan baka iya siyan dala ba, za ka iya mun magana, ka tura mun kuɗi in tura maka da dalar da za ka yi registration. In iya rijista za ka yi, to in za ka yi staking kake samu karɓar ruwan ɗinka, to falillahi alhamdu. Ana iya yin rijista in baka da dama, ka ji dan lokacin da ka samu dama sai ka tura kuɗin wannan da za ka yi staking a ciki. Sannan ba wai iya haka ne tsarin su ba, akwai tsari na matrix nan gaba zai zo wanda za ka sayi level level kamar yadda aka yi Metaforce. Saboda haka wallahi wallahi lazim mutane kada su yi haka. Sannan masu so su samu link da za su yi rijista su duba, in ba su samu, idan baka group ɗinmu na WhatsApp, ka iya siyan dala already. Abin da za ka yi, ka duba ƙasan wannan bidiyon na a YouTube. In ka duba ƙasa za ga yatsu sun nuna ƙasa, za ga wani guri da aka rubuta "More". Kana dannawa za ka ga link da na shi rijistar, shi kwafinsa za ka yi. Sai shi kuma na Telegram channel ɗinmu, shi za ka gan shi, danna za ka yi. Dukka a Telegram muna sa bayani. Abin da yasa muke sa bayanan mu a Telegram, Telegram idan ka je ka shiga za ka ga duk wani abu da aka yi ya gabata a baya. To shi yasa shi Telegram yake da daɗi, ba kamar WhatsApp bane. Idan yanzu ka shiga group ɗin WhatsApp, sai ka jira an tura. Saboda haka ne muke kawo abubuwan mafi yawanci a Telegram. Amma yanzu so dole tun da wannan sabon project ne, wasu ba su da Telegram, a WhatsApp muka fi gabatar da shi. Sai nan YouTube, wannan bidiyo ne za muka yi shi complete na yadda ake rijista. Na farko abin da za ka yi shine kai tsaye sai ka zo ka shiga ainihin Play Store naka kamar haka. Wannan ita ce Play Store ɗinmu. Idan muka danna ta muka shiga kamar haka, kowa ya bi a hankali, duk da dai na san wasu an ce musu Token Pocket ba ganewa za su yi ba, to amma za mu rubuta ta a rubuce. Token, za mu rubuta ta a rubuce, ga ta can kamar haka. Bari mu rubuta complete saboda mutane su gane. To ga ta nan a farkon nan kamar haka, gashi nan kamar haka. To haka zaka ainihin rubuta. In ka rubuta, gashi nan a nan ƙasa, sai ka danna kai searching. To kamar yadda kuke gani, ga ita. Akwai wanda suke ta min complain wai in nayi bidiyo ba sa ganewa. To yasa na zaɓi in muku bidiyo kamar haka. Gashi nan, wannan installing ɗin nan shi za ku danna. Idan kuka danna kamar haka, ina da account a ciki, amma na ce bara in goge domin in muku bidiyo daga farko har ƙarshe, domin mutane su fi gamsuwa. Saboda haka gashi nan yana downloading, yanzun nan zai sauka. Bayan ya sauka zan wa mutane bayani complete dalla dalla. Yawwa, wasu ma za ka ga sun yi rijistar ba daidai ba. Wani zai ga ana so a yi rijista da Pulse, sai ka ga ya rijista da BNB ko Ethereum. To duk wannan kuskure ne. In ka sa kuɗi tafiya zai. Yanzu mutum in bai sani ba ya je tura kuɗinsa, ko ba a Pulse ba ne, wallahi kuɗin tafiya zai. Yawwa, to yanzu gashi nan ya buɗe, mun danna open, gashi kai tsaye ya kai mu cikin Token Pocket. To na farko zai baka option kamar haka, ya ka danna allow ɗin nan. Ka danna, gashi nan suka ce "I have an account", kana da account. Nan kuma ƙasa aka rubuta "No account", wato za ka yi creating ɗin account kenan. Idan kana da shi za ka danna wannan option ɗin na farko.
Amma mu abin da muke so, mutum ko yana da ita ya buɗe sabuwa, in dai Metaforce zai da ita ya buɗe sabuwa. Idan kuma baka da shi, sai ka zo ka taɓa wannan na nan ƙasan, gashi nan no account, gashi nan create new account, sama kuma aka ce imported wallet. Yawwa, to wanda za mu zaɓa shine wannan. Wannan za mu zaɓa, gashi nan kamar haka. Za mu zaɓi, wait, wannan za mu zaɓa, wannan da shi za mu yi aiki. So kai tsaye sai ka zo ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka, mutane ana samun confusion. To abin da za ka yi shine sai ka zo ka jawo kamar haka. Kuna kallo da idon ku fa, wannan coin ɗin kun gan shi, wannan coin ɗin Polygon ɗin nan shi za ku ke taɓa. Wasu sai su zaɓi BNB ko Ethereum ko Tron ko Solana ko Ton. Gashi nan wannan coin ɗin mai suna Pol ɗin nan, ku kalla da kyau, da shi za ku yi aiki. Yawwa, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi, na sama za ka zaɓa, option na sama za ka zaɓa. So bara shi ma in muku alama. Wannan option ɗin shi za ka zaɓa, wannan option ɗin na sama shi za ka zaɓa. Yawwa, sai ka danna haka. To bayan ka danna haka, za ka iya barin shi akan sunan nan Paul ɗin nan, Paul 1 ɗin nan. In ka ga dama kuma za ka iya rubuta sunanka. To ni dai yanzu zan rubuta sunana ne domin ina so mutane su fahimta ne sosai. Gashi nan na sa kin update. Na ga dama zan iya sa har da emoji, gashi nan. To nan gurin me za ka yi? Sai ka sa password. Ka sa password, sunanka haka, sunanka, sai ka haɗa da number waya ne. Bari in sa da 1234. Zan maimaita, sunana nake sawa, kowa nasa fa, wani ba zai aiki ba. Wannan ina muku misali ne domin ina so mutane su gane ni. To yanzu bari in muku alamar a inda na sassa su. Na farko a nan na rubuta sunana da 1234. Kwatankwaci ne, kowa da yadda zai nasa. In ka ga dama ka sa ƙarshen numban ka. So to bayan ka gama rubuta wannan, sai ka zo ka danna wannan alamar, wannan gurin sai ka danna shi kamar haka. In ka danna shi kamar haka, menene za ka yi abu na gaba? Abu da za ka yi na gaba shine sai ka zo ka danna wannan gurin nan. Wannan gurin shi za ka danna, wannan gurin shi za ka danna. Gashi nan an ce create wallet, sai ka danna shi kamar haka. So kun gani, sai ka ɗan yi scrolling down, kai ƙasa. In kai ƙasa kamar haka, ga wani guri shi ma sai ka taɓa shi, wannan gurin. Mutane, ina muku bayani ne, za ku ga bayani yayi tsawo, so nake mutane su gane sosai da sosai. Wallahi yasa nake yin bidiyon da tsayi. To bayan ka taɓa, bayan ka zo ka taɓa shi kamar haka, so zai tambaye ka wannan option ɗin, sai ka taɓa da wannan da wannan, sai ka taɓa su kamar haka. Ga ɗayan shi ma sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai baka dama ka taɓa wannan gurin. Yawwa, sai ka danna shi kamar haka. To kana danna shi kamar haka, menene zai tambaye ka? Zai tambaye ka ga key phrase ɗinka. Wannan key phrase ɗin a shi ake gwarama. Wannan key phrase ɗin, wallahi wallahi al'azim, kan mutum ya zo ya sa kuɗinsa ya je ya ɓatar da su. Ba a rubuta a takarda, ko ka screenshot ka je ka ajiye, ko kuma ka kwafa ka tura ma wani a email ɗinka, wani abokin ka wanda ka san baka da matsala da shi, ko kuma ka je kai downloading ɗin wani application da ake ce mai Drive. Drive, Drive. In ka je kai ayi downloading ɗin Drive, duk zan nuna muku yadda ake ajiye abu a ciki insha Allahu. To kai tsaye sai ka danna wannan gurin. Kun gansu kamar haka, key phrase ɗin nawa sun buɗe. To za ka yi copy ɗinsu, ga wajen copy nan a nan ƙasa. Ko kuma ga wajen copy ɗinsu. In ka danna nan ka yi copy. To gashi za mu danna mu kwafa. Gashi in za ka yi copy ma har ila sai ka tattaɓa wannan abubuwan da nan da nan da nan. So Zan tattaɓa su kamar haka. To yanzu na riga na kwafa, kuma zan yi me? Zan yi screenshot. Jama'a, gashi na yi screenshot. To abin da za ka yi, wannan amfanin screenshot ɗin domin ka gane na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Yanzu haka ni saboda in sauƙaƙa wa mutane, ko kuma ni saboda in sauƙaƙa bidiyon kar ya tsayi, wato ina da wata wayar a hannuna, zan ɗau hoton ne saboda ba sai ina fita ina shiga ba. Yanzu already kun ji na riga na ɗau hoton. To wannan amfanin ɗaukar hoton domin ba sai ina fita ba. Kai ƙa'ida in ka zo nan kai screenshot, sai kake fita kana ganowa ƙwaya nawa za a kasa na nawa, duk gashi zan nuna muku. To bayan ka yi wannan, sai ka zo ka taɓa wannan gurin kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, to gashi nan za su tambaye ka fa, sai ka sa su one by one. To ni already na riga na ɗauke su da ɗaya waya na. To kai da baka ɗauka ba, in kai screenshot sai ka ke zuwa kana dubowa na nawa da na nawa ne. Kun fahimta? In ka je kana dubawa, sai kana zuwa kana sa. Gashi nan, ni yanzu nan zan sassaka su. Yawwa, ga na ɗaya, ina na biyun? Gashi nan type. Eh, na uku, ina na ukun ne? Gashi nan. Sai na huɗu. Duk da haka fa sai ka sassaka su fa. Ina na huɗun ne? Duk da haka in ka sa ba daidai ba ma za ka ga ya ƙi tafiya. Yawwa, in mutum ya sa ba daidai ba zai ga ya ƙi tafiya. Saboda haka mutum ya tsaya ya kula da kyau, ya rubuta daidai. Sai ka gama sa su complete. Eh, sai ka sa su complete. To kun ga yanzu mun gama sa su complete. Kowanne gida in kun kula mun saka masa nasa. So sai ka zo ka danna wannan confirm ɗin nan. Wannan confirm ɗin sai ka zo ka danna. Kana danna shi zai wuce. Saboda me? Ka rubuta daidai. So to alhamdulillah. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi kamar haka. So kun gani, ga POL ɗina kamar yadda nake gaya muku. Gashi kamar haka. Kun gani, in ka buɗe nan ka ga ba POL ba ne, to kai ka samu matsala a farkon buɗewa. Kai ka samu matsala a farkon buɗewa. Ku kula da kyau. In ka buɗe nan ka samu matsala, ka ga ba POL ba ne ba, to kai ka samu problem. Yawwa, to menene yanzu abin da za ka yi shine kai tsaye idan a YouTube za ka je ka kwafi link ɗin, sai ka duba ƙasan bidiyon nan na, sai ka koma YouTube, a ƙasan bidiyon na ka duba, sai ka kwafo link ɗin idan za ka yi rijista. Amma already idan za ka je ka sai POL, idan kana da kuɗi a wallet ɗinka ko exchanger naka, Binance ce, in Bybit ce, ina ne dai, to da POL dai ake rijista. So kai tsaye idan za ka yi rijista, za ka iya danna kan POL ɗin kamar haka. Ka danna, ya ka danna wannan gurin. Sai ka danna shi kamar haka. To ga wani guri da aka rubuta receive, sai ka danna receive ɗin kamar haka. Wannan gurin gashi, shi za ka danna ka kwafi wallet address ɗin. Gashi kamar haka, kun ga mun kwafa, sai mu danna confirm. Sai ka tura ma wanda zai tura maka adadin abin da za ka yi rijista. Idan kuma ka iya, an ka kwafa, sai ka je exchanger ka turo POL ɗinka ko guda nawa ne, tunda ra'ayinka ne wannan, kai ka tura da kanka. Amma adadin da zai ishe ka kai rijista. To bayan ka yi wannan, za mu dawo baya yanzu, tunda ba a nan muke da buƙatar wannan ba, wannan nuna muka. To bayan ka yi wannan, ƙaddara ka turo kuɗinka, sannan za ka iya danna wannan gurin. Daga nan ma za ka iya yin direct. Gashi nan. In kuma tura wani za ka yi, sai ka taɓa wannan gurin. Gashi nan, ga send, ga receive. Idan turo maka za a yi, receive za ka danna. Idan tura mutum za ka yi, ka danna send. Za mu danna receive. Kun gani, direct da yanzu in ka danna receive zai nuna maka, sai ka danna kai kwafi ɗin abinka. Ku yi haƙuri, bidiyon ya yi tsayi saboda mutane su gane. Kawai da ka danna kan kwafi zai ce ma ka danna confirm ɗin nan. In ka tabbata, kawai sai ka danna shi. Kana danna confirm, ka kwafa. To yanzu abin da za mu yi kenan, tunda mu already muna da register da account ɗin, abin da za mu yi shine kai tsaye idan yanzu misali za mu je WhatsApp, za mu je WhatsApp kenan. So bara mu je WhatsApp. So bara mu shiga, amma mun shiga WhatsApp saƙonni za su yi yawa. Bara mu shiga Telegram. Ba ma so wani ya ga lambobin mutane, su kansu YouTube ɗin ba sa so.
To amma muka zo nan ba mu da matsala, ba zai nuna number wani ba, ba suna. Inda lambobin za su nuna na saving, to ba mu da matsala. To don haka, saboda haka gwara mu kwafa a Telegram saboda gudun matsala. Ɗan jira su kaɗan da Allah. Bari in shiga wannan, wancan yana bani matsala. To yanzu kai tsaye na sa password ɗina, na shiga cikin Telegram ɗina. To ga group ɗina mai suna King Update Academy. Saboda haka wanda baya ciki ma zai iya zuwa ya je ya searching a Telegram ya shiga, ko ka duba in a YouTube ɗin ne zaka ga link ɗinsa a nan ƙasan bidiyo na, sai ka danna shi kamar haka. To idan kun kula, ga bidiyo na da da na yi complete. So in ka kallaci bidiyon nan, akwai shi a Telegram. Sannan wannan ma shi the same iri ɗaya ne, amma wannan ya fi bayani gamsasshe wanda zai ishi mutane. So to abin da za ka yi shine, ga link nan. Mun kula, ga nan an ce ga kuma link na register. To wannan link ɗin ba wai danna shi ake ba, ba danna shi ba ake. Kun ga yadda ake yi, matse haka zaka, in ka matse haka gashi nan zai ce copy link. Ga inda aka rubuta copy link, bara in nuna muku. Sai ka danna ka kwafa. Kun ga haka mun kwafa. To in ka kwafa haka, sai kai minimizing, sai ka dawo cikin Token Pocket ɗinka. To gashi mun dawo cikin Token Pocket ɗinmu. Yanzu me za mu duba? Sai mu zo discover ɗin nan. Ga discover. Wannan discover ɗin shi za mu danna. Daga can sama ga wani guri can da aka rubuta za ka je kai searching. To shi za mu danna. In muka danna kamar haka, so bayan fa ka sa kuɗinka kenan fa, ni fa ban sa kuɗi ba, kawai ina muku ɗan misali ne yadda za ku yi rijista. Sai ka danna, ga link ɗin nan a nan ƙasa. Sai ka danna kansa. Gashi nan kana dannawa zai ce ma ka danna continue. So sannan ina so in ba ƴan uwa shawara, kana iya shigowa nan za ka yi rijista. A ga wannan gurin da ake danna wallet ɗin nan, gurin nan da ake danna wallet nan, nan ɗin nan, gurin da ake danna wallet, kana iya danna shi ya ƙi dannuwa, kana iya danna shi ya ƙi dannuwa. To abin da za ka yi shine, idan ka danna ya ƙi dannuwa, so akwai VPN da ake danna a yi connecting. Eh, akwai VPN da ake danna a yi connecting, amma bara mu gwada danna, in ya dannu shi kenan. To gashi mun danna. To alhamdulillah, kun ga mun danna ya dannu. To amma bara in muku ƙarin bayani. Idan ka danna ya ƙi dannuwa, kun ga ya dannu. To yana dannuwan nan me za ka yi? Idan ka danna ya ƙi dannuwa kamar haka, ni gashi na danna, bara mu ga. Yawwa, kun ga ya dannu. To yanzu me za ka yi? Daman Token Pocket da ita za ka yi rajista already, sai ka taɓa ta kamar haka. Ga ta nan Token Pocket ɗin, sai ka taɓa ta. Za ka iya ganin ta a sama, za ka iya ganin ta a ƙasa. So amma ba zan shiga ba saboda akwai abin da nake so in nuna wa mutane, saboda za ka iya danna ya ƙi shigowa. Bara mu danna mu koma gurin. Yawwa, to yanzu kafin ka wannan sai ka dawo kai minimizing. In kai minimizing, sai ka zo cikin wannan ɗinka, cikin Play Store ɗinka kamar haka. So zan rubuta muku sunan wannan VPN ɗin saboda mai mutane ba sai sun sha wahala ba. Wannan ita ce VPN ɗin da nake so in nuna muku. To wannan VPN ɗin ita ce wadda da kun ɗauko ta kankat, Ita ce mai kankat. So bayan ka haka, ita ma ga ta nan, za mu danna mu installing ɗinta. Saboda mai mutane su fahimta su kuma samu su koyi yanda ake rijistar A to Z. Saboda mai mutane suna mun complain muna yin bidiyo ba ma cikawa daga farko har ƙarshe. Mu kuma tsayinsa ne ba ma so, yasa wani lokacin ba mu cika yin bidiyo ba complete. Mu yi shi yayi tsayi, sai mu yi shi a taƙaice. To amma mutane sun fi son mai tsayi. Mutane sai dai su ɗan yi haƙuri wallahi, amma bidiyo ya yi tsayi. Amma in ka yi haƙuri za ka fahimci komai da komai complete, yanda ake rijista nan da yanda ake komai a wannan bidiyon, duk kowane irin kai ne da mutum. To yanzu alhamdulillahi ya riga ya ɗauku, ta riga ta ɗauku. Don haka za mu danna open ɗin nan. Idan ka zo ka danna, sai ka danna allow ɗin nan. Idan ka danna ya ƙi shiguwa, sai ka downloading ɗin wannan VPN. In ya shigo shikenan. Yawwa, sai ka cancel, ga wajen cancel can a can sama. Wannan cancel ɗin shi za ka danna ka cancel. To gashi na fito, yawwa, to alhamdulillah an zo gurin, sai ka danna wannan. To kun ga wannan gurin? Wannan gurin shi za mu danna. Muna dannawa zai yi searching ya canza mana ƙasa. Sai ka danna wannan OK ɗin. OK, ga ta nan, OK hannun dama, ga ta nan a nan ƙasa. To yana yin connecting za ku ga ya fara tafiya. Connecting, yawwa, to alhamdulillah, kun ga yayi connecting. Gashi nan yayi connect. To za mu yi minimizing. To kai tsaye zan ƙarasa muku da iPhone ɗina domin Android ɗin nawa ta yi zafi ta ƙi wucewa. To idan ka danna, zan muku misali, bayan ka yi connecting ɗin VPN ɗinka. Kana yin connecting ɗin VPN ɗinka kamar haka, kun ga ya nuna min connect. To already ni fa ina da register. To abin da za ku yi, ku danna kan register ɗin nan, ku canza shi ya dawo kan register. Kuka canza ya dawo kan register, sai kun ɗan jira shi. Kun gani ina da register, zai nuna muku wani ɗan alama a nan ƙasa, sai ku taɓa. Kuna taɓawa direct zai kai ku ku yi registration. Bayan kun yi register, sai ku kuma danna ku dawo nan login ɗin nan, sai ka ga ya maida muku shi automatic login ɗin nan. So gashi a hakan ma kuka danna, za ku cancel daga ɗan nan sama, sai ku ɗan jira shi kamar haka. Gani bayan kun wuce, za ku ga kun yi register successful. Gashi nan za su ba ku wannan coin ɗin guda biyu. Sannan akwai tsari na wannan POL, gashi nan shi kuma Matic guda 31 ake sakawa a siya. So duk wanda suka shigo cikin tsarin nan, wasu sun yi rijista ne kawai ba su yi staking ba. Amma yana da kyau ‘yan uwa ku yi staking, ku sa wannan POL ɗinku guda 31. In kuka sa POL guda 31 kuka yi staking, za su ke ba ku 10%, 10% na abin da kuka saka, 10%. Ga kuma tsari na Matrix ɗin nan, shi ba a buɗe ba. Sun ce opening coming soon, soon yana nan tafe. Wato in aka buɗe wannan tsarin, mutane za su sha mamaki wanda suka shiga daga farkon nan, domin kuwa za a samu arziki sosai a cikin wannan tsarin, wannan project ɗin. Yanzu haka ana samun kuɗi sosai. Yanzu kwanansa nawa da yin da wannan ɗinsa, da launching ɗinsa? Bai wuce kwana 5 ba, amma me a yanzu yana da users mutum 12,500 da mutum ɗaya. So mutane su yi ƙoƙari su yi ga, wallahi al'azim project ne mai kyau sosai. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Wassalamu alaikum.